Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu. Kamar yadda za ku ji cewa mayaƙan Boko Haram wato sun kai hari sansanin wato soji a wato jihar Yoben, Najeriya. Wanda babu shakka a yanzu haka wato wannan hari ya wato ba gwamnatin Najeriya wato cikas, domin babu shakka a yanzu haka jam'iyyun adawa da kuma wato 'yan ƙasa na ci gaba da wato zazzafan martani ga wato gwamnatin wato APC wato ta Bola Ahmed Tinubu. Wanda babu shakka wato 'yan ƙasar da kuma wato jam'iyyun adawa na ganin wato shugaban ya gaza akan batun wato taɓarɓarewar tsaro wanda ke ƙara ƙamari a wasu wato jihohin ƙasar na Najeriya baki ɗaya. A yanzu haka za ku ji cewa wato rahotanni daga wato arewa maso wato gabashin wato Najeriya na cewa wato mayaƙan Boko Haram ɗin sun kai wato hari kan sansanin wato sojojin wato a jihar Yoben, Najeriya. Jaridun wato Najeriya sun wato rawaito cewa 'yan bindigar sun kaddamar da wato harin kan wato sansanin soji na wato 27 wato mai suna Task Force Brigade da ke wato garin wato Buniyadi a yankin wato ƙaramar hukumar wato Gujba a wato taskar wato daren Asabar. Wanda babu shakka kamar yadda aka ji cewa wannan hari an kai shi wato a jihar Yoben, Najeriya, kuma a daren wato Asabar. Wanda kuma babu shakka wannan hari ba wai shine na farko ba a wato wasu jihohin da ke fama da wato taɓarɓarewar tsaro. Wanda a yanzu haka muna magana akan wato jihar Yoben, Najeriya, wanda wannan hari ba wai shine na farko da wato 'yan Boko Haram suka kai a wannan lokaci ba. Wannan harin na zuwa ne wato kwana guda bayan wato ƙungiyar gwamnonin arewa maso wato gabashin ƙasar sun ƙaddamar da wato taro a wato Damaturu, babban birnin wato jihar, da wato nufin magance wato matsalolin yankin, ciki har da wato matsalar tsaro wanda ake fama da shi a wato kafatanin wato wasu jihohin Najeriya kamar wato jihar Borno da wato jihar Katsina da kuma wato jihar Zamfara da jihar Kaduna da sauran wato sauran jihohin da ke fama da wato taɓarɓarewar tsaro da hare-haren 'yan bindiga a wato ƙasar ta Najeriya. Wanda babu shakka wannan batu na daga cikin dalilin da ya sa wato 'yan ƙasa da kuma wato jam'iyyun adawa na ci gaba da suka ga wato gwamnatin Bola Ahmed Tinubu akan wannan batu na wato hare-hare da 'yan bindiga ke ci gaba da kaiwa. Sai dai kawo har yanzu matsalar na ci gaba da ƙara ƙamari. Wanda a baya-bayan nan mayaƙan Boko Haram da kuma wato ISWAP na neman dawowa da wato hare-hare a yankin na wato jihar wato Borno Najeriya, ko in ce wato jihar Yobe. Wanda babu shakka wannan batu na ƙara wato ɗugunzuma wato wasu mutane, musamman mutanen da ke wato wannan jihar, wanda suke roƙon wato gwamnatin wato Bola Ahmed Tinubu ta tashi tsaye wajen wato tabbatar da wato kyakkyawan tsaro a wato kafatanin wato ƙasar baki ɗaya, ba wai wato iya jihar Yoben ba. Wanda a cikin makon nan wato ma ƙungiyar wato ISWAP ta ɗauki wato alhakin wani hari yayin wato a wani hari da yi wato sanadiyar wato mutuwar mutum 26 wato a jihar Borno Najeriya. Wanda babu shakka wannan hare-hare a wato ƙasar ta Najeriya a wasu jihohin na ƙara wato ƙamari.
To dai babu abin da mu ce sai dai mu ce Allah Ubangiji ya bada wato kyakkyawan tsaro a wannan ƙasa ta Najeriya da kuma sauran ƙasashen duniya. Mu yana makama ƙarshen wannan labarai da muke tafa da shi, amma idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta kai mana liking a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin.